الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 5 ga watan Shawwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan huɗu shekara 2023, a wannan masallaci na Ahlul Baiti da sahabbai a gidan marigayi Alhaji Ɗanladi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Tudun Wada, a wannan layi namu na Hausawar. Wannan shine majalisi na biyu na Ar-Ra'ayu Sadid fi ma idza wafaqa yawmul juma'ati al-eid na shehun malami, wato malam a Fadilatul Allama Abdullahi bin Abdurrahman bin Jibril. Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi ya kuma tsare mu gaba ɗaya. Wannan kamar yadda na faɗa jiya, akwai ɗaya littafin ma na Rasalan wanda ban fitar da shi ba, sannan da kuma wannan Almanhajis Sadid fi hukum ijtima'il idi ko aljuma'atu wal eid, wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa Ashek Abdurrahman Bagarawa ya rubuta. To ta yiwu ba mamaki idan mun gama wannan muzakirar mu sake biyo da wannan, ta zama ita ce ta biyu da za mu karantar a wannan ɓangare. Daga nan wannan babi mun riga mun rufe shi kenan. Kamar yadda na faɗa jiya, na ce shi asali malam mai littafi ya ce ya ga littattafai na mazhabar Hanabila suna tadawuli hannun mutane wajen cewa idan Juma'a ta haɗu da Idi, masu kuɗuba da masu mambarori sai kawai suwa mutane fatawa cewa babu Juma'a babu azahar. Maimakon lokacin da ya kamata mutane su cike shi da bautar Allah, sai suka koma kawai sai sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da kallon fina-finai. Wannan yana magana sama da shekara 20 da ta wuce, wanda kuma kun san cewa daga shekara 20 ɗin nan da yake magana zuwa yanzu, abun ba gaba zai ci ba ta hanyar mutane su yi riko da addini, sai dai a ci baya a sake komawa baya. Kamar yadda wani malami yake faɗa, ya ce la a'lamu zamanan, ban san wani zamani ba wanda mafi yawancin mutane suke nisa da Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan zamanin. Da aka karatu da mutane suke ganin cewa ya yawaita, muna faɗa mana cewa hanyoyin karatu ne suka yawaita, amma karatun wahala yake wa mutane. An fahimta yi? So wannan yana daga ainihin wato cikin abin da yake faruwa. Da haka daga nan sai ya ce to bari ya leƙa mazahibu daban-daban ya gani, shin wannan matsalar cewa babu Juma'a babu azahar ittifaki ne tsakanin mazahibu ɗinnan guda huɗu, ko a'a akwai akasin haka? Sannan wannan ƙaulin asali ƙauli ne da yake da ƙarfi, ko kuwa a'a ƙauli ne wanda yake da rauni ma tukunna? Wannan ita ce maganar. A jiya mun kawo maganar Hanafiya, mun ce al-Imamu Abu Hanifa an haife shi hijira na da shekara 80, ya rasu shekara 150. Sai mazhabar Malikiya a shafi na huɗu, al-Imamu Maliku an haife shi hijira da shekara 93, ya rasu hijira 179. Tsakanin al'imamu Maliku da al'imamu Abu Hanifa, wannan an haife hijira da shekara 80, wannan an haife shi da shekara 93. Shekara nawa Abu Hanifa ya ba Maliku? Eh, sha nawa? Eh, 14 ko? Sannan Abu Hanifa ya rasu 150 daidai, Maliku ya rasu 179. Kaga shekara nawa ya rayu bayan Abu Hanifa ya koma zuwa ga Allah?
150, 179, shekara nawa? 28. To wayannan su ne. Yanzu ku duba ku gani, wayannan malaman tare da kusancin da suke da shi da lokacin da aka hayi manzan Allah ya bar duniya. Ko da aka haifa Abu Hanifa, annabi bai kai shekara 100 ba kwance a ƙasa, amma Abu Hanifa bai isa ya ce annabi ya faɗa mai ba, kuma a zamanin shi bai isa ya ce ya ga manzan Allah ba, manzan Allah ya ba shi saƙo. Tare da kusancin zamanin, Maliku ma bai isa ba ya ce wai annabi ya faɗa mai ko ya ga annabi ya ba shi saƙo, sai bayan da waɗannan ƙurun ɗin mutanen kirki guda uku suka wuce. Sannan daga baya wani ɗan wannan zamanin ne, wani ɗan garinku ne, wani ɗan unguwarku ne, sai kawai zo ya ce wai ma'aiki ya zo ya kawo mai wani saƙo, saƙon kuma ya zama addini. Har sai da ya kai yanzu akwai abin da in kana so ka karanta annabi ya zo inda kake, za ka karanta annabi zai zo. An samu wannan. Har sai da ya kai waƙa da kiɗa, yanzu akwai waƙa da kiɗar da ta samu matsayin da inda kake da ka kunna waƙar da kiɗan, manzan Allah zai zo gurin. To shi yasa zaka ga duk lokacin da zaka tattauna matsalar addini da su, idan ka ce za mu tattauna da ku Ƙur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirkin farko, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, zaka ga cewa ba sa yadda. Saboda wallahi duk wata ɗariƙa da ka sani, in za a koma a ce a neman mata mahalli a wa'annan ƙurun ɗin guda uku, na rantsi da Allah ba ta da mahalli, la mahalla laha min al-i'rab. To wannan shine. Ku duba Maliku fa da girmansa da jalalarsa, amma idan ya ce balagani an kaza, wallahi sai malamai sun bincika wannan hadisin, tun da dai bai ga manzon Allah ba, ta yaya aka yi hadisin ya zo mai? Sai kawai wani mutum ya zo ko daga Maroko ko daga ina ne ko daga ina ne, sai ya zo saboda renin hankali kawai ya zo ya ce wai sun haɗu da annabi, wai annabi ya faɗa mai, annabi ya ba shi saƙo, kuma saƙon ya zama addini. Shi yasa kamar yadda na sanar jiya, wanda suke mabiya shafin mu ne su ci gaba da bi, ina nan zan zo da halƙoƙi akan wannan. To mazhabul Malikiyya fi zalika, qala al-Kharashi ala qawli Khalil. Kharashi ya faɗa akan maganan Khalil mai Muktasar, ya ce la ursa, babu maganan angwanci, wala ama ko maganan makwanta, wala shuhuda idi ko halartar wato idi. Ai la haqqa li zawjatin, mace ba ta da haƙƙi fi iqamati zawjiha indaha, a ce mijinta ya zauna a gurinta, bi haythu yubihu dhalika takhallufuhu anil juma'a, ta yadda wannan jinkirinsa zai halatta masa cewa ya zauna gurinta, ba zai so sallar juma'a ma wal jama'a, ko kuma ba zai sallar jam'i ma. Tunda kun san cewa idan namiji ya auri mace, idan budurwa ce, to ka'ida zai zauna gurinta kwana 7 ne. Idan bazawara ce, zai zauna gurinta kwana nawa? To akwai waɗanda suka ɗauki wancan nasin akan zahirin shi, suka ce ko jam'i ma ya daina fituwa, ya daina zuwa sallar jam'i, ya daina zuwa sallar juma'a. Ina so ku fahimci wannan, kun gane? Tunda an ce ya zauna inda ha a gurinta, to ya kama ƙofa ya kulle kawai. An fahimta yi? Ya kama ƙofa ya kulle, ya salla azahar da la'asar da magariba da isha'i a nan, ya daina fita jam'i. In juma'a ta zo, ga wajen wanda suke ganin ma ya halatta sallar juma'a mutum biyu, ya tashi shine liman din, inna alhamdulillahi nahmaduhu, ya zazzare ido, matar ita ce imamun, an gama ya ce umu ila salatikum yarhamukum wallahu, ya sallah. To shi yasa kuka ji yana cewa ai la haqqa li zawjatin fi iqamati zawjiha indaha bihaythu yubihu dhalika takhallufuhu anil jum'ati wal jama'a aw ama ko makahu. Yuridu anna al ama, yana nufin cewa makahu la takunu uzran ko la yakunu uzran, bai kasancewa uzuri, yubihu takallufa an huduril jama'a, wanda zai zamanto ya halatta masa ƙin zuwa sallar juma'a. Wa hadha in kana mimman yahtadi ila al-jami'i, wannan in ya kasance yana daga cikin wanda za su shiri, zai san yadda zai je zuwa ga masallaci, aw shuhudi idin, ko halattar idi. Ya'ani annahu idza wafaqa al-eid yawm al-juma'a, idan idi ya dace da ranar juma'a, fala yubahu, Ba a halattawa liman shahidal ida, wanda ya halicci idi, dakhilul balad, cikin gari, aw kharijahu, ko kuma wajen gari, at-takhalluf anil juma'ati wal jama'a, a ce yayi jinkiri ba zai je sallar juma'a ba ko sallar jam'i. Wa in adina lahu al-imam fi at-takhalluf, ko da shugaba yayi masa izini wajen yayi jinkiri, alal mashhur, akan abin da yake mashhur, iz laysa haqqan lahu, saboda shi ma shugaban ba haƙƙin shi ba ne ya ce zauna kakka je sallar juma'a ko kakka je sallar jami'i. Wannan ya zo cikin al-Kharashi ala Muktasar al-Khalil a mujalladi na 2, shafi na 92. Sai ya ce qala al-Adawi fil hashiyati, al-Adawi ya faɗa a cikin hashiya ya ce bal muraduhu, abin da yake nufi, kana baituhu dakhil al-balad aw kharijahu, idan ya zamanto gidansa na cikin gari ko wajen gari. Yace qawluhu wa in adina al-imam fi takhalluf, maganar sa da ya ce ko da imami, limami nan fa ba da ma'anan imami da ma'anan limamin juma'a ma, a imami da ma'anan shugaba, imamin mumakkanin za shaukatin, shugaban da yake akwai gwamnati a hannun shi, shine na daula, ko da yayi izini ya ce kakka zo sallah, ya ce falam yanfa'ahum iznuhu lahum fi takhalluf, izinin sa ba zai musu amfani ba wajen takhallufi. Wa muqabiluhu, abin da yake muqabalantar wannan shine ma rawahu Ibnu Habib min anna lahu an ya'dina, yana da daman shi shugaba ya musu izini, wa annahum yantafi'una, kuma za su yi amfanuwa da izininsa. Sai ya ce wa zarihu sharih, amma in ka kalli zahirin mai sharhi na magana, annal khilafa, saɓani, jarin, ya gudana, sawa'un kana fil baladi aw kharijihi, a cikin gari ko wajen gari. Thumma zakara, sannan ya ambaci cewa anna ibaratul Mustafa al-Jazairi al-Maghribi, ibara kalmar da Mustafa al-Jazairi al-Maghribi ya amfani da au shuhud idi fitrin aw adaha, ko halattar idi na sallah karama ko sallah babba, idan wafaqa yawmuha, a idan wuninta idace, to la yubahu takallufu anha, ba a wato halatta wa mutum jinkiri ya ƙi zuwa, walau adina al-imamu fi takallufu, ko da shugaba ne ya ce ya yi maka izini ka zauna, domin mun san cewa akwai abin da shugabanni ba su da haƙƙi a kan shi, don haƙƙin Allah da annabi ne. Ko sun ce sun yafe, in Allah da annabi ba su yafe ba to biya kuma. Ko sun ce sun ɗauke, idan Allah da annabi ba su ɗauke ba to bai ɗauku ba. An fahimta yi. Sai ya ce wa sawa'un kana maskanu man shahidal ida, daidai ne wanda ya halarci idi gidansa dakhilal misri, cikin gari yake, au kharijahu, ko yana wajen gari. Khilafan li Ahmad wa Ata fil awwal, sabanin al-Imam Ahmad da Ata a magana ta ainihin wato farko. Wal Mutarrib wa Ibn al-Majishun wa Ibn Wahab fi thani, ay lama fi ruju'i ahli al-qura al-kharija an al-Madina, saboda ga abin da ke na dawowa ga ma'abuta alƙarya na cikin Madina min al-mashaqqa, na wahala, ala ma bihim min shugul al-idi, akan abin da ke tattare da su na shagalin idi. Wa bihi, da wannan ne yi ulamu ake sanin annal khilafa indana, saɓani a gurin mu, innama huwa fil kharij anil misri, yana da alaka akan wanda yake wajen gari ne. Wa kana ala salasata amyalin, ya zamanto ya kai mil guda 3, au dakhilaha, ko yana cikin ta, kama afadahu ba'd shuyukh, kamar yadda sashin wasu maganganun malamai ya fa'idantar. Sai ce fa'idan ashe ko qaulu sharihi, maganan mai sharhi da yake cewa alal mashhur, yafidu anna al khilafa dakhil al balad, yana fa'idantar da cewa sabanin yana da alaka da cikin gari. Wa qad alimta annahu fi dakhilihi wa kharijihi, ka san cewa yana da alaka da cikin gari ko wajen gari. Sai ya ce wa fil mudawwana, ya zo cikin mudawwana, qultu nati qawlu Malikin, magana al-Imam Maliku, idan istama al-adha wal juma'a, idan sallar layya suka haɗu da sallar juma'a, wal fitr, ko sallah karama, wal juma'a, fa salla rajulun min ahli al-hadri, sai mutum daga cikin yan gari, yan binni, yayi sallah al-eid ma al-imami, ya sallaci idi tare da imam. Thumma arada alla yashhada al-juma'a, Sannan bai nufin ya je sallar juma'a. Hal yasna'u anhu shuhudahu salatal idi ma yada'u, hal yada'u anhu shuhuduhu salatal idi, shin zai kayar masa halattar da sallar idi ma wajaba alaihi, abin da ya wajaba gare shi, min itiyadil juma'a, na zuwa sallar juma'a? Qala, sai Maliku ya ce la, a'a. Wa kana Maliku, Maliku yana cewa la yada'u dhalika anhu, ko la yudi'u dhalika anhu ma wajaba alaihi min itiyanil juma'a. Wasu wani lokaci ana samun kuskuren madaba ko? Eh? Eh? A wa kana Malikun yaqulu, saboda wancan fi'ilin na farko da aka ce hal yada'u anhu shuhudahu salatal idi, saboda akwai bambancin wada yada'u da kuma ada'a yudi'u, ko ba su da bambanci? Eh, ba suna da bambanci ba. Ada'a yudi'u, mai bambancin tsakanin ada'a yudi'u, ida'atan shine masdarinsa. Eh, mai bambanci tsakanin ada'a yudi'u ida'atan da kuma wannan tozartarwa ne. Eh, to shikenan yana iya ɗaukan haka cewa wa kana Malikun yaqulu la yudi'u dhalika anhu, wannan ba zai tozarta gare shi ba ma wajaba alaihi, abin da ya wajaba gare shi min itiyanil juma'a, na zuwa juma'a. Qala Malikun, Malikun ya ce walam yablughni, bai ishe ne ba, anna ahadan, wani daga cikin mutane, azina, yayi izini li ahli awali, ga mutanen Awali, mun ce unguwa ce a Madina, illa Usman, sai Usman, shi kuma yayi izini a matsayinsa na shugaba ne ko. Walam yakun Malikun yara alladhi fi'ila Usman, Maliku bai kasance bai yana ganin aikin Sayyidina Usman. Wa kana yara anna man wajabat alaihi aljuma'a, ya kasance yana ganin wanda juma'a ta wajaba gare shi, la yad'uha anhu idhnul Imam, izinin imami bisa juma'a ta fada akan shi, wa in shahida ma al imami qabla zalika min yawmihi dhalika idan, ko da ko ya halatta tare da imami kafin wannan lokacin wunin sau na wannan idi din. Yace wa balagani zalika an Malikin, wannan ya zo min, wa balagani zalika an Malikin, wannan ya zo min daga Malik. Wannan yana cikin Hashiyatul Adawi ala Sharhil Kharshi. To wannan maganar da yake cewa in shahida ma al imami qabla zalika min yawmihi zalika idan wa balagani zalika an Malikin, wannan shi wanda ya kawo maganan, tunda a Mudawwana akwai ɗaliban da suka karatu a wajen Maliku, suna karɓo maganganu daga gurin shi, shine yake cewa labari ya iso min daga Malikun wannan maganar da ya bayar da fatawa a kanta. Sai ya ce wa qad tawassa'a fil mas'alati Ibnu Abdul Barr fi Tamhid, ya yalwata bayani a cikin littafin sa At-Tamhid, lima zakara Malikun an Zuhri, saboda abin da Malik ya ambata daga Zuhri, an Ubayd maula Ibn Azhar qala, ya ce shahidtu al-Ida, na halatti sallar Idi, ma'a Umar bin Khattab, tare da Umar bin Khattab. Fa salla, sai salla, summa sarafa, sannan sai juya, fa khataba an-nas, sai wa mutane ba. Fa qala, sai ya ce inna hadaini yawmani, wa'annan wuni ne guda biyu, naha Rasulullahi an siyamihima, wanda manna Allah ya hana cewa ba a yin azumi a ciki. Yawmu fitrikum, ranar cin abincinku, min siyamikum, na azuminku, wal akhar yawma ta'kuluna fihi min nasikum, ranar da kuke cin abin da kuka yanka na ibada ta yanka. Qala Abu Ubaida, ya ce summa shahidtu al-Eid ma'a Uthman bin Affan, na halatti sallar Idi tare da Usman dan Affan. Faja'a fa salla thumma sarafa fa khataba, ya zo yi sallah ya juya ya kuduba. Fa qala, ya ce innahu qad ijtama'a lakum fi yawmikum hadha idani, ya mai haɗu Gare ku a wuninku idi guda biyu. Faman ahabba min ahli aliya, wanda yake so daga cikin mutanen aliya, wancan ahlul awali, mutanen wa'incan unguwar da suka zo, an yantazira aljuma'a falyantazirha, yana so zai jira sallar juma'a to ya zauna ya jira ta. Wa man ahabba an yarji'a faqad azintu lahu, wanda yake so kuma ya juya to ya juya, na masa ainihin wato izini. Ke yasa kuka suna cewa ko da imami yayi izini wajen in mutum bai zo ba yana da an ɗauke masa, suna ganin cewa ba yadda za a yi izinin imam ya ɗauke masa. To amma wannan maganar da aka kawo daga Sayyidina Usman, za mu ga menene dalilin yinta, tunda babban matsalar abin da ya haifar da iskali, idan da juma'a da idi suka haɗu, rigimar da kawai ake, kaga wanda ya je ya yi sallar idi ya tafi ya yi sallar juma'a, kaga ko akwai saɓani ya fita daga rigima, ko haka ne? Ba ruwan shi da rigima. Sannan wanda ya je sallar idi sai wani uzuri ya sa bai samu sallar idi ba, juma'a kai, sai sallar azhar a makofin sallar mai dama ai abin da yake ko ba ranar idi ba ce, sai uzuri ya gitta ya hana shi yin sallar juma'a, me zai yi a madadin wa sallar juma'a? Ita cewa kaga shi ma in ya yi wannan ya fita daga me, daga rigima ko? To inda rigimar take, masu yin fatawa su ce a ranar in ka je sallar idi babu juma'a ba azhar, nan ne inda rigimar take. Sai ya ce wa qad atala Ibnu Abdul Barri fi sharhi ila an qala, har zuwa inda ya ce wa amma idnu Usman li ahli al-awali, izinin da sai na Usman ya ga mutanen da ke wa'incan unguwannin, wa qawluhu, da magana sa da ya ce qad istama'a lakum fi yawmikum hadha idani, ya haɗu gare ku idi guda biyu, ya'ani aljuma'a wal id, yana nufin juma'a da idi, har zuwa ƙarshe ya ce faqad ikhtalafa al-ulama, malamai sun ƙara wa juna ilimi fi ta'awil qawl Usman hada, wajen fassara wannan magana ta Usman. Waqtalafat al-atharu, sannan asarai da aka ruwaito sun saba fi zalika, a cikin wannan, aidan anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi. Waqtalafa al-ulama fi ta'wiliha wal akhdh biha, sannan malamai suka yi saɓani wajen fassara wa'annan asar din da suka zo daga Sayyidina Usman ko suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa dhahaba Ata bin Abi Ribahin ila anna shuhud al-eid yawm al-jum'a, sai Ata ya tafi cewa halattar sallar idi ko ranar juma'a yujzu anil juma'ati, ya isar mutum ba sai ya yi sallar juma'a ba idan salla ba'daha. Amma shi ya ce idan kai sallah bayan idin raka'ataini, raka'a guda nawa, ala tariqil jam'i. Kaga masu wannan ba ma sa kawo cewa to wanda suka ce babu juma'a ba mai to shi Ata ibn Riba da yake da wannan fahimtar da sharaɗin cewa in ka gama sallar idi zaka tashi kai wata sallah raka'a biyu bayan sallar idi din. Sai ya ce wa ruya anhu aidan annahu yujzi'uhu, an sake ruwaitowa daga gurin shi ya ce ya isar wa mutum wa in lam yusalli ghayra salatil idi, ko da bai yi sallah ba in ba sallar idi ba, wala salata ba'da salatil idi, babu wata sallah bayan sallar idi hatta al-asr, har sai da al-asr ta yi. Kaga kenan akwai Ata ibn Riba yana da wannan fahimtar ku. To a nan ne akwai wanda sanda su kuma suka ga wasu sun yi watan fatawar sai suke fitowa sai su zagi, sai su ce jahilai sun faɗi magana kaza. Idan magana baka san cewa ba asali manyan malamai sun riga sun yi magana akan abu, bai kamata kai kuma ka kausasa magana a cikinta ba. Ban sani ba ko an fahimce ni, an gane? Da ko wanda ya turo min to a karama kallahu, kaga wani malami ya yi fatawa, sai na ce ta yi maganan ba sabuwa ba ce, magana ce da sama da shekara 1000 akwai malaman da sun yi ta. Kar ku ɗauka cewa ko shi ya fara maganar yanzu. Wayanna ma kawai abin da ya kamata ku tambaya menene ƙauli rajihi ko menene ake ganin abin da ya fi a taujihin mutane a kansa. To su kuma mutane duk sanda ba su san abu ba ka kawo abu, to shikenan yanzu nan kiyama za ta tashi. To shine sai yake cewa A wa haka zalika an Ibn Zubair, ko hukiya zalika an Ibn Zubair, an hikaito irin wannan daga Ibn Zubair. Kenan Ibn Zubair kaga yana ganin cewa idan an yi sallar idi babu juma'a ko, ya ce an hikaito wannan daga gurinsa. Da Ibn Abdulbarr ya kawo sai ya ce wa hadal qawlu majhur, wannan zance ne da yake abin kauracewa. La'anna Allah azza wa jalla, domin Allah subhanahu wa ta'ala iftarada salatul idi fi yawmil juma'ati, Allah ya sallanta farlan idi ranar juma'a ala kulli, akan kowanne man fil amsari min al baligini, wanda ke cikin birane daga cikin waɗanda suke balagaggu, ad-dukuril ahrar, ya'ya maza waɗanda yake ba bayi ba. Faman lam yakun bi hadhihi sifat, duk wanda bai kasance ba waccan sifar yake da shi ba wacce za ta sa sallar juma'a ba ta zama wajibi a kansa ba, fa faradahu az-zuhra fi waqtiha fardan mutlaqan, to farillar da ke kansa shine farilla ta azhar, farilla wato farlantawa mutlaqi, lam yaktas bihi yawma idin min ghairihi, Allah bai keɓance ba wunin idi ko wunin da bawa ba idi ba. Me al'aslu? Sallar juma'a tana nan a matsayin wajibi. Wanda sallar juma'a yasa yana da wani uzuri, ko bawa ne shi yana ƙarƙashin wani, ko mace ce ko matafiyi ne, idan babu sallar juma'a me zai a madadin sallar juma'a? Azhar. Kaga wannan itilaƙin da shari'a ta yi babu ruwanta, bata keɓance cewa yana da alaƙa da ranar idi ba ko ranar idi. A'a, juma'a wajibi ce kawai. In babu juma'a, badil ɗin juma'a shine wa azhar kawai. Wanda ya zo ya ce ranar juma'a idan ta haɗu da idi ba za a yi mai ba sallar juma'a ba, ba za a yi azhar ba, to shi ya kamata ya kawo dalili, domin nassi ya zo alal umum. Idan ja'a an-nassu alal umum yadullu ala umumiyatihi ma lan yadullu ad-dalilu ala taksisihi. To wannan ita ce ka'ida. Wa qawlu Ata hadha, wannan magana ta Ata, zakarahu Abdurrazzaq an Ibn Jurayj qala, yake cewa qala Ata bin Abi Ribah, ce in ijtama'a yawmul juma'ati wa yawmul fitr fi yawmin wahid, idan ya haɗu ranar juma'a da ranar sallah babba suka zama wuni ɗaya, sai ya ce falyajma'ahuma, mutum ya haɗa su, walisallihima, sannan ya sallace su raka'atayn faqar, raka'a biyu, hina yusalli salatal fitr, lokacin da zai yi sallah babba. Thumma hiya hatta al'asr, ita ce dai har zuwa al'asr. Thumma akhbarana inda zalika qala, sai ce ijtama'a yawma fitri wa yawmal juma'a, sun haɗu ranar sallah ƙarama da sallah babba fi yawmin wahidin, a rana ɗaya, fi zaman Ibn Zubair. Faƙala Ibn Zubair idan ijtama'a fi yawmin wahidin fa jama'ahuma jami'an, idi guda biyu sun haɗu a rana ɗaya, sai ya haɗa su ga baki ɗaya, ja'alahuma wahidan, ya sanya su ɗaya. Fa salla yawmal juma'a a raka'atayn, sai sallah ranar juma'a raka'a nawa? Biyu ko. Bukurata salatul fitri, wayewar garin sallah karama, lam yazid alaihima, bai ƙara akan su ba, hatta sallar asar, har sai da ya sallar la'asar. Qala, sai ce fa amma al fuqaha'u, amma malamai fuqaha'u, falam yaqulu fi dhalika, basu ce komai a cikin wannan ba. Wa amma man lam yafqah ko fa ankara dhalika alaihi, amma wanda bai ba malamin wanda, wa amma man lam yafqah ko hatta sallal asr ne ko fa ankara alaihi dalika, wanda yake ba malaman fiqh da suka zo kan matsalar ba sai kuma, amma waɗanda yake ba fuqaha ba ne sai suka yi masa inkari akan wannan. Qala, ya ce wala qad ankartu ana zalika alaihi, ni kana na inkarin wannan gare shi. Wa sallaitu zuhura yawma idin, sai ne sallah azhar a rana. Kenan tun a lokacin da suke da fahimta cewa Ibnu Zubair ya aikata haka, akwai wanda sun masa me inkari, hatta balagana, har sai da labari izo mana, Annal idaini, cewa idi guda biyu, kana idza ijtama'a sallaya kadhalika wahidan, idan suka haɗu akan sallace su guda ɗaya. Wa zakara an Muhammad bin Ali bin Husayn annahu akhbarahum annahuma kana ko yajma'ani idza ijtama'a, sun kasance suna haɗawa in suka haɗu. Wa rawa annahu wajadahu fi kitabin li Ali za'am. Qala, yake cewa akhbarani Ibnu Jurayj qala akhbarani Abu Zubair fi jam' Ibn Zubair bainahuma yawm jama'a bainahuma, dangane da abin da ya shafi haɗawar da ya rana ɗaya. Ƙala yake cewa sami ina zalika anna Ibn Abbasin ƙala ya ce asaba sunna, asaba ya dace, ya ce idani ijtama'a fi yawmin wahid, idi guda biyu sun dace a wuni ɗaya. Thumma qala Ibn Abdul Barr, sannan Ibn Abdul Barr yake cewa laysa fi hadith Ibn Zubair, duk a cikin ababen nan da ake kawa na maganan Abdullahi bin Zubair da hadisin sa da ake kafa hujja da shi, ya ce babu annahu sallama a salatil idi raka'atayn lil juma'a, babu maganan cewa yayi sallah tare da sallar idi raka'a biyu tare da juma'a. Sai ya ce wa ayyul amrayn kana fi dhalika amru matrukun mahjur, ya ce ko yaya dai al'amarin ya kasance, al'amari ne wanda yake matruk ne, abin bari kuma abin kauracewa ne. Wa in kana lam yusalli ma'a salatil idi ghayraha, ko da bai yi sallah ba, sai ko da bai yi sallah tare da sallar idi ba wani ta hatta al'asr zuwa sallar la'asar. Sai ya ce fa innal usula kullaha, usul na shari'a gabaki ne, tashhadu bi fasadi hadha al, tana tabbatar da bacin wannan zancen. Li'anna al-fardiyayn, domin farilla guda biyu, idza ijtama'a fi fardin wahid, idan suka haɗu a cikin farilla ɗaya, lam yusqut ahaduhuma bil akhar, ɗaya bai kayar da ɗaya. Fa kaifa an yusqita fardu, ta yaya za a yi, wato fa kaifa an yusqata fardun li sunnatin, ta yaya za a kayar da farilla saboda sunna hadarat wacce ta halatta fi yomihi a wannan wunin. Hada mimma la yashukku fi fasadihi zu fahamin. Kama akwai mai magana ko? Wannan ya ce yana cikin abin da dukkan ma'abucin fahimta ba wanda yake kokonto akan shi. Wa in kana sallama a salatil fitr raka'atayn lil juma'a, ko da yayi sallah tare da sallah karama raka'a guda biyu tare da juma'a, faqad sallal juma'atu fi ghairi waqtiha, to yayi sallar juma'a ba a lokacin ta ba inda aksarin nasu, a wajen mafi yawancin mutane. Wa dhahaba al jamhur, da yawa sun tafi ila anna waqtil juma'a waqtuz zuhur, cewa lokacin sallar juma'a lokacin mai azhar ne. Wa ala hada fa fuqaha'ul amsar, akan wannan ana iya yin ta kafin zawali, kamar da safi ƙarfe 8 ko 9 lokacin sallar idi, ko dole sai rana ta yi zawali ta daga daga tsakiyar sama? Tunda na san kun san an dan fara waɗannan rigingimun a Najeriya ko da Malam Albani kafin ya rasu ya koma zuwa ga Allah. To ne abin da yake bani mamaki wani lokacin da yin sallar da safe kafin zawali da yin sallar ta bayan zawali, wanne ne yafi? Saboda akwai wanda zaka suna tada jijiyar wuya da sunan cewa yin sallar da safe kafin zawali sunna ne. Ban sani ba ko an fahimci abin da nake son ci. Shi kuma a babin abin da yake sunna akwai abin da yake ibaha ne. Idan mutane sun yi abin ba su da lada, ba su da zunubi. Akwai abin da yake a babin sunna, akwai abin da yake yana babin istihbabi ne. Idan sun yi suna da lada, amma idan ba su yi ba, ba su saba ma Allah ba. To yanzu mu ɗauka cewa ga waɗanda suke ganin ana iya yin sallar juma'a kafin zawali, sallar juma'a kafin zawali da safe mustahabbi ne ko ja'izi ne kawai? Eh? Mustahabbi ne ko ja'izi ne? Ja'iz ne, ya halatta ne kawai. Kenan idan ya halatta, in an yi sallah da safe, sallar ce take da matsayin da take da shi, amma lokacin sallar a lokacin ba lada ba zunubi.
Haka ne? Amma yin sallah idan rana ta yi zawali shi kuma ja'izi ne ko mustahabbi ne? Eh? Mustahabbi ne. To dan Allah ya kamata ka ɗauke mutane daga mustahabbi ka dawo da su ja'izi? Gaba ka ci ko baya ka ci? To wani sai ya zo lokacin da yake na jawaz ne kawai, in an yi ya halatta, ba lada ba zunubi, sai ɗauke su daga abin da za a samu lada sai ya dawo da su abin da ba za a samu lada ba, sai kuma ya ce yin wannan kuma shine sunna. Ban sani ba ko an fahimce ni. Eh? Eh? Yanzu shigowa masallaci yin raka'atul fajiri ai mustahabbi, wanda yayi yana dawa, wanda bai ba fa bai da zunubi ko? To idan ka shigo masallaci lokacin sallar asuba yayi, kaga akwai tahiyatul masjid ko? Sana akwai kuma me raka'atul fajr ko? Da ka shigo masallaci sai kai zaman ka, sai ka kin kowanne. Shigowanka ka zauna ba kai ba, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. To da in ka shigo ka zauna ba kai ba, baka saba ma Allah ba. So lokacin da mutane za su shigo masallaci su zauna su ƙi yin sallar, shin ni kuma a matsayina na mai karantarwa ƙarfafa su ya kamata in ce in kun shigo masallaci daga yau kowa ya ci gaba da zaman shi, in an shigo ba sai an yi sallar ba saboda ya halatta ne kawai, ba lada ba me? Ko in sun shigo ya kamata in ƙarfafe su ne su yi abin da in sun yi za su samu lada? Eh, to shine abin da muke magana. Ko da yin sallah ya halatta kafin zawali, to yana babi ne na jawas. Duk littattafan da zaka duba, malaman da suke wannan zancen za su ce maka kawai ya halatta ne, amma ba ma malamin da ke ce maka yana babi ne na istihbabi. Amma sun ce yin sallah bayan zawali mustahabbi ne wannan lokacin da sunan sunna. Kaga ka ɗauke mutane daga abin da ya halatta, daga abin da yake mustahabbi ne, ka dawo da su abin da ya halatta kaɗai, ba lada ba zunubi. Sai na ganin ya kamata in mutum zai yi fatawa ya faɗaɗa tunaninsa kafin ya fatawa akan abu. Ana yin haka ne lokacin da ya zamanto in ƙofa ta matsala ta buɗe. Misali, daga lokacin da wasu suka fara tuhuman imanin wasu, ta duk wanda kaga ya shigo masallaci ya kamata ya tahiyatul masjid ko raka'atul fajr lokacin ta yayi sai bai ba, to munafiki ne. To kaga yanzu matsala ta faru da ya kamata a yi bayani a ce to asalan ma ai ba ma dole ba ne, yana babi ne nawa na mustahabbin da in kai yana kana da lada, in baka yi ba wanda ya zauna bai saba ma ba, bai saba ma Allah ba. Sai ya ce wa ammal qaulul awwalu, amma magana ta farko, annal juma'ata tasqutu bil idi, juma'a za ta faɗi da sallar idi. Wala tusalla zuhuran, ba a sallar azhar, wala juma'a, ba a yin juma'a. Sai ya ce fa qaulun bayyinul fasad, zance ne wanda yake batin sa a bayyane yake, wa zahirul khata'i, kuma kuskuren sa a fili yake, matrukun mahjur la yu'radu alaihi, magana ce da ake barin ta ai watsi da ita, ba ma a hawa kansa. La'anna Allah azza wa jalla yaqulu, domin Allah ya ce idan nudiya lis salati min yawmil juma'ati, me ya ce? Fas'au ila dhikrillah. Wannan fas'au din ai umarni ne ko? Al'amru kuma yaktadi al-wujub, walam yakussa yawman idin min ghairihi. Tunda Allah ya ce idan nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah, to wannan ai gaugawan umarni ne, to ba a keɓance ranar idi ko ba ranar da ba idi ba. Kowace rana in dai juma'a ta zo to a tafi masallacin juma'a. Idan uzuri ya gitta babu juma'a, to ai azhar badil a matsayin mai juma'a. Sai ya ce wa ammal atharul marfu'a fi dalika, amma asarai da suka zo wanda suke da hukuncin cewa annabi ya faɗe su, falaysa fiha bayanu suqutul juma'ati waz zuhr, babu abin da yake nuna cikin su cewa annabi ya ce babu juma'a ba azhar. Ina fata an fahimta. Sai yake cewa walakin fiha ar-rukhsatu fi takhallufi, a cikin kawai hadisan yana nuna akwai rangwame ne dangane da wanda ya jinkiri akan halattar juma'a. Sai ya ce wa hadha mahmulun inda ahli ilmi ala wajhaini.
To su kuma hadisan da suka zo za a ɗauke su ta fuska guda nawa? Guda biyu. Jiya mun faɗa mun ce dalilan da malamai suka dogara da su. Muka ce asalan masu fa cewa sallar idi idan ta haɗu da juma'a ba juma'a ba a zahar, a gurinsu sallar idi ba sunna ba ce, wajibi ce. Saboda su suna ganin cewa idan sallar idi wajibi ce, aka ce za a je a yi juma'a ko a zahar a ranar, sallar a wuni da dare sun zama guda nawa? Guda shida. To wannan littafin Rawdatul Mutanazzi Sharhu Bidayatul Mutafaqqi, a mujalladin sa na ɗaya ɗin nan, shafi na 317, da ya zo nan cewa salatul idi ne, sai ya ce wa jumlatu zalika anna al ulama ikhtalafu fi hukm salatul idi. Malamai sun yi saɓani dangane da sallar idi. Faqala ba'duhum innaha sunnatun muakkada. Wasu suka ce sunna ce muakkada. Duk sunnar da annabi ya lizimce ta yana yi har ya koma zuwa ga Allah bai taba fashi ba, to wannan ce sunna ce muakkada. Amma abin da yake yi yau, gobe ya ƙi, jibi yayi, gata yayi, bai lizimci abin kullum ba, wannan ba sunna ba ce muakkada. Yana da kyau ɗalibai sai sun gane haka. Shi yasa za ka samu hatta sunna adiya akwai yanayin da annabi ya tashi a garinsu ya ga ana sa kaya, sai ya sa kaya haka. Idan ka zo ka sa kaya haka, wannan sunna ce ta al'adar garin. Shi yasa za ka ga tattaunawar da kuke yi da 'yan bid'a, kuna ce musu annabi bai yi abu ba, ku daina ba su ƙofa. Kak ku taƙaita cewa annabi bai yi kaɗai ba. A'a, annabi da bai yi ba sannan kuma bai ba da umarni ya ce a yi ba. Saboda takan yi annabi bai yi abu ba, amma ya ba da umarni ya ce a yi me a yi. So kuma a wajen malamai kun san cewa alƙawli ya fi ƙarfi sama da alfi'ilu. Annabi ya ce a yi abu ya fi ƙarfi sama da ya aikata abu ma. Don yakan yi ya ce a yi abu kuma ba tare da ya yi abun ba. Wannan kuma kada wasu su yi wata mummunan fahimta. Misali, fitar da Yahudawa daga Jaziratul Arab, ai ya ba da umarni ya ce a yi, amma ya ba shi ya fitar da su ba, sai bayan da ya bar duniya sai Umar ya fitar da su daga Jaziratul Arab. Ina fata an fahimta. Kaga bai yi ba shi da kanshi, amma shin akwai zance ya ce a yi? Eh, ya ce a yi. Saboda in ka takaita kai kana rigima da dan bid'a ka ce ai annabi bai yi ba, shi zai maka mu'arada da abubuwa da yawa, ya ce maka ai kai ma annabi bai yi ba. Ina fata an fahimta. To shine wa qala ba'dun, wasu suka ce innaha fardu kifaya. Fardu kifaya ce. Me fardu kifaya? Farillar da idan wasu suka yi a gari sun ɗauke wasu. Sai shi mai littafi ya ce wa sahihu annaha fardu aini. Sai ya ce abin da ya inganta, ya ce juma'a fardu ainin ce. Me ma'anan fardu aini? Yadda ya wajaba gare ka kai sallah a zahar da la'asar da magariba da isha'i ga kowa, ya ce haka sallar idi take wajibi. To yanzu abu na farko da za ka riƙe yanzu, sallar juma'a, akwai wani malami a duniya da ya saɓani akan wajabcinta? Babu. Yanzu ita kuma sallar idi yanzu ana da ƙauli guda nawa a kanta? Uku: sunna mu'akkada, fardu kifaya da kuma fardu aini. Ina fata an fahimta. Sai ya kawo waqtuha, lokacin ta yana farawa. Hukumaha, ya kawo hukuncin ta cewa sabaka annaha fardu ainin ka salatil juma'a. Yace fardu ainin ne kamar sallar juma'a. Sai ya ce wa huwa qawlu Abi Hanifa wa ahadu qawlai Shafi'i wa riwayatin an Ahmad wa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa Sanani wa Shawkani wal Albani wa Ibn Usaymin wa rajjahu shaykhuna hafizahullah. Kaga Abu Hanifa da ɗaya daga cikin maganganun al-Imam Shafi'i da al-Imam Muhammad, Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, al-Imam Sanani, al-Imam Shawkani, al-Allamah al-Albani da Usaymin. Wannan ita ce fahimtar su. To bari ku ji dalilan da suka kafa hujja da shi. Hadisi na farko, hadisin Ummu Adiya da ce umirna an nukhrij al-huyya da yawm al-eid wa dawat al-khudar. An umarce mu cewa hatta masu jinin al'ada ranar idi mu fita da su. Fa yashhadu jama'atul muslimina wa da'awatahum, su halarci taron musulmi da addu'arsu. Wa ya'tazil al-huyyad an musallahunna, masu jinin al'ada idan sun je su koma gefe. Qala maqalat mar'atun ya rasulullah ihdana laysa laha jilbab.
Wata mata ta ce, ya Rasulullah, ai takan yi idin yanzu wata a cikin mu ko hijabin ba ta da shi. Qala, sai manzon Allah ya ce, litulbisaha sahibatuha min jilbabiha. To ɗaya ta sata a cikin hijabi ta ɓoyo ta sai sun tafi idin a haka. Wannan shine dalilin su na farko cewa idi wajibi ne. Riwaya ta biyu wacce ta daga Hafsa binti Sirin daga ma ƴar uwarta cewa ta tambayi manzon Allah, ala ihdana ba'sun idan lam yakul laha jilbabun alla takhruju? Ɗayan mu ba ta da laifi idan ta ƙi zuwa sallar idi dan ba ta da hijabin da za ta fita. Qala, sai manzon Allah ya ce, litilbisha sahibatuha min jilbabiha wal tashhad al khaira wa da'wat al muslimina. Wannan litilbisha kun ga lamul amr ce ko? To sai suka ce fuska na umarnin da annabi yayi ga mata cewa a fitar da hadda masu jinin al'ada da makamantansu wajen sallar idi, suka ce inda ba wajiba ba ce ba yadda za annabi ya ce har matan da suke sallar idi sai an fita da su. Sana abu na biyu suka ce muwadabatin nabi alaiha wa amruhu biha huwa wa khulafa'uhu wal muslimuna ba'dahu. Na ce wadda annabi ya akan sallar idi da kuma umarnin da ya akanta da kuma khalifofin da suka biyo bayan shi. Walam yu'raq qattun darul islam lam yaqum fiha al-idani, ba taɓa samun wani gari na musulunci ba wanda yake mai ba a tsayar da sallar juma'a idi. Sannan dalilin su na uku suka ce annahu idza tama'a ma al-juma'ati fi yawmin wahidin, idan suka haɗu tare da juma'a a rana ɗaya, ajza'a ahaduhuma anil akhir, ɗaya isan mawa ɗaya, wa huwa ma'lumun bil ijma'i anna al-juma'ata wajibatun kama sabaqa. Ina so ku gane cewa malaman fa da suka ba da fatawa suka ce idan juma'a ta haɗu da idi babu juma'a babu azhar, asalin su a gurinsa sallar idin wajibi ce ba. Wanda yake kuma a gurinsa sallar idi ba wajibi ba ce, to shi kuma bai kamata ya ba da wannan fatawar ba. To duk wanda ya ce muku babu juma'a babu idi, ku tambaye shi asali a gurinka kai ala gafarta malam, shin idin wajibi ce a gurinka? In ya ce ba wajibi ba ce, to kaga bai kamata kuma ya ba da fatawar ba cewa ba idi ba juma'a ba mai, a daidai lokacin da kuma idin a gurinsa ba wajibi ba ce. Kama sabaka ya ce wa ƙarrarar ulama'u shari'a annal wajiba la yasqituhu illa wajibun misluhu aw a'la minhu. Kun ga wannan ita ce ka'idar su, wannan shine dalili. To sai mu dawo maganar da muka fara faɗa jiya, muka ce babu wata sallah da take cewa ainihin wato wajiba ce idan aka ɗauki wato umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato bayar dangane da hadisan da muka ainihin wato karanto a jiya. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim da wasu gurare, hadisin Dimam, wanda wasu malaman haka suka ainihin wato ce Dimam bin Sa'alaba, wasu sun ce shine wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wannan ainihin wato matsala ɗin, kun san ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗan saƙonka ya je garinmu, ya dan da ya zo zai wa annabi tambaya sai da ya ce zan maka tambaya kuma wallahi zan matsa maka cikin tambayar da zan maka. Ɗan saƙonka ya je garinmu ya faɗi cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya aiko ka, ya ce ka rantse da Allah, Allah ne ya aiko ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantse da Allah, Allah ne ya aiko ni. Hadisin ya zo cikin Muslim da wasu gurare da dama cikin hadisi. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, al-Imam Muslim ya ruwaito, al-Imam Abu Dawuda, al-Imam Tirmizi, al-Imam An-Nasa'i da Ibn Majah da al-Imam Ad-Darimi hadda al-Imam Ahmad. A cikin Kitabul Ilm a nan hadisi na 63 al-Imam al-Bukhari ya kawo. A Sunan Abi Dawud kuma hadisi na 486 ne, a Tirmidhi 619. Al-Imam an-Nasa'i ya kawo shi ya kai guri biyar, Ibn Majah guri ɗaya, Sunan Darimi guri ɗaya, Al-Imam Ahmad ya kawo shi ya kai guri guda huɗu wannan hadisi. Al-Imam Anas dan Maliku yake cewa nuhina an nas'ala Rasulullahi an shay'in, an hana mu tambayar wani abu. Kawai da ai Qur'ani ne ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya in tubda lakum wa tasukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu amma afallahu anha wallahu ghafurun halim. Har ya ce qad sa'alaha qauman min qablikum summa asbahu biha kafiri. Yace to da aka hana mu tambaya fa kana yujibuna an yaji ar-rajulu min ahli al-badiya al-aqil, sai zama yana burge mu mutumin ƙauye yanzu amma wanda yake da hankali ya zo zai wa annabi tambayoyi. Yace fa yas'aluhu wa nahnu nasma'u, yawa annabi tambayoyi mu kuma muna saurare. Sai ya ce fa ja'a rajulun min ahli al-badiya, sai ga wani mutum ya zo daga cikin mutanen ƙauye. Fa qala ya ce ya Muhammad, kai daga jin kiran ka san daga ƙauye zo ko? Dan yan gari ba sa wa annabi wannan kiran. A ruwayar da ta zo cikin Bukhari fa bayan da ya faɗi wannan sai da ya ce wa manzon Allah zan maka tambaya kuma wallahi dan tsananta maka a cikin tambayar da zan maka. Manzon Allah ya ce masa to salma badalaka, tambaya abin da kake so. Ya ce atana rasuluka, dan saƙonka ya zo garinmu, fa za'ama annaka tazumu anna Allah arsalaka, ya zo ya faɗa mana cewa kai ɗin nan kana faɗa cewa Allah ne ya aiko ka. Domin za'ama ma'anar shi shine ƙala, ina fata an fahimta. Ƙala sai ya ce wa man, sai manzon Allah ya ce masa sadaka, eh dan sako na gaskiya ya faɗa muku. Ƙala sai ya ce wa manzon Allah faman khalaqa as-samaa, waye halicci sama? Ƙala sai manzon Allah ya ce masa Allahu. Ƙala sai ya ce faman khalaqa al-arda, waye halicci ƙasa? Ƙala sai ya ce Allahu. Ƙala sai ya ce faman nasaba hadhihi al-jibal, waye ya kafa wa'annan duwatsun? Ba za ka fahimci dalilin da Allah ya sa yake cewa ilal jibalu kaifa nusibat ba, sai ka je garin Makka kaga dutse in ka daga a kanka ya kai ka so miliyan 100 wallahi dutse. Dutse wasu gine-ginen akan dutse ake yin su, haka ake yin su da hanyoyi da komai akan dutse. Tun da Jabal Saur da Garu Hira, Jabal Nur, kogon da annabi ya hau lokacin da zai hijira da shi da Abubakar mun je, da kogon da yake ɗaukar guzuri ya je yana tare da Khadija, ko dutse ne in za ka hau ka je ƙololuwar shi tafiyar awa 3 za ka, in za ka sako awa 3 za ka yi a ƙasa. Ni da na je na tsaya na kalla iya kallo na ce to wala ba lokacin da zan hau wannan dutsen. Sai ya ce to fa billadhi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-arda wa nasaba hadhihi al-jibal, ina hada ka da Allah da shi kace ya halicci sama da ƙasa ya kafa wa'annan duwatsun. Allahu arsalaka, ka rantse da Allah, Allah ne ya aiko ka. Kala sai manzon Allah ya ce masa na'am, wallahi Allah ne ya aiko ni. Kai nan wani ya zo ce zai ma tambaya, ya ce kafin ka amsa tambaya sai ka rantse tukunna, kaga ai da'i rigima. Qala sannan ya ce wa za'ama rasuluka anna alaina khamsa salawatin fi yawmina wa laylatina, dan sakonka ya zo ya ce akwai sallah akan mu a wuni da dare. Qala sai manzon Allah ya ce sadaka, yayi gaskiya. Sai ya ce fa billazi arsalaka Allahu amaraka bi hada, ina haɗa ka da Allah, ka rantse da Allah, Allah da ya aiko ka ne umarni ya ce ai wa'annan sallolin. Manzon Allah ya ce masa eh na'am, Allah ne ya aiko ni. Wa za'ama rasuluka anna alaina zakata amwalina, dan sakonka ya zo ya faɗi cewa akwai zakkar dukiyar mu. Manzo Allah ya ce eh da gaske ne. Qala sai ya ce fa billazi arsalaka Allahu amaraka bi hada, ina hada ka da Allah da shi kace ya aiko ka, Allah ne ya ce a zo ai wa'annan. Manzo Allah ya ce eh. Sannan aka zo maganan azumi, annabi ya bashi amsa. Aka zo maganan hajji, annabi ya bashi amsa. Thumma walla, sannan sai wannan mutumin ijuya baya. Wa qala ya ce wallazi ba'asaka bil haqqi la azidu alaihinna wala anqusu minhunna, badan ƙara ba badan rage ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce la in sadaqa la yadkhulanna aljannata, wallahi in maganar da ya faɗa Da gaske yake faɗa, kuma wallahi sai ya shiga aljanna. Kun ga wannan nassi ne wadihi akan cewa duk wani ƙauli da wani malami zai kawo ya ce sallar idi wajibi ce, to wannan nassin ya fi fitowa fili cewa sallar idi, yadda malamai suka faɗa, sunna cewa mu'akkada, ba wajiba ba ce. To ka gane malaman da suke fatawa suke cewa sallar juma'a in ta haɗu da idi babu juma'a babu azhar, su asalin ra'ayinsu shine juma'ar idin wajibi ne a gurinsu kamar yadda juma'a take wa wajibi. To sai ka kalli malaman da su suke wannan fatawar, mai ra'ayinsu? Kuma ka san cewa maganar cewa idi wajiba ce ai ba shi ba ne kaulin da yake sarihi ai. Saboda haka maganar ita juma'a ba a yi saɓani ba wajen wajabcinta, duk duniya ba wani malami da ya saba akan wannan, sai a wasu halaye da nan gaba za mu faɗa in sun bujuro, to sai ta zama ba wajibi ba ga wanda waɗannan ahwal ɗin suka bujuro masa, wanda waɗannan ahwal ɗin ga su a nan gurin wanda suke sa ya zamanto almatar wal wahalu shadidu, ruwa da taɓo mai tsanani, ko tsoron wani mutum da yake azzalimi, ko ka ci bashi, ko dukansa, ko tsoro akan in ka je za ka rasa dukiyarka. Tunda ya halatta sallar juma'a wani yana bin ka bashi, tunda daga cikin wanda aka ce a ba su zakka akwai walgari mina, ka ci bashi ya nitse ma, ka rasa yadda za ka yi, mutum ya dako ya yi farmu gira ce su ba ya zo gida bai same ka ba, sai ya ce to ai ya samu labari masallaci kaza yake jira, bari zan tara shi masallacin. Sai kai kuma ka ji labari ya ci taranka ta can, kar ka je sai kana a sahun gaba ka ji an shaƙe ka ta baya an cewa na kama. To a lokacin saboda tsaron mutunci suka ce kai sallah a gida. Akwai tamridu qaribin, jinyan wani makusancin ka da barin shi ka tafi sallar juma'a ka je ka dawo yana isa, kafin ka je ka dawo matsaloli sun faru. Sannan akwai ihtidar muhtadiri, wanda alamar mutuwa ta bujuro masa. Sannan idan mutum ya gajiya zuwa masallaci saboda wani rashin lafiya daga cikin rashin lafiyoyi kaman shanyewar jiki ko kuturta ko makantar da ba wanda ba shi da yake da ɗan jagora. Sannan daga ciki shine suka kawo ijtima'ul juma'atu wal eid fi yawmin wahid inda man yara jawaz at-takhalluf an salatul juma'a bi shuhudul eid, ga wajen wanda yake ganin halaccin haka. To su kuma wanda suke ganin halaccin haka in sun haɗu, to asalin sallar idi a gurin su wajibi ce. Kenan a gurin su yadda idan baka je idi ba juma'a ba ka saba ma Allah, irin saban da annabi ya ce in mutum ya juma'a uku bai je ba za a rufe zuciyarsa a sashi daga cikin munafukai. Kai ma da kayi jinkirin idi uku baka je ba ka fada ciki. To wannan shine ra'ayin waɗanda suke ganin wannan matsala ɗin. To shine yanzu tunda ya kawo shi Ibnu Abdulbar ya ce wa amma al-athar al-marfu'a fi dhalika falaysa fiha bayan suqut al-jum'a wa zuhur walakin fiha ar-rukhsa. A ciki akwai me rangwame wajen yin jinkiri dangane da halattar sallar juma'a. Sai ya ce to wannan za a ɗauke shi ta fuska guda biyu a wajen malamin. To gobe za mu ji fuska ta farko da fuska ta biyu akan wannan abin da yake ita kuma mazhabar malikiya mai ta tafi a kan shi. Kuma daga ƙarshe idan mun zo wajen rajihi ko tarjihi akan wanda ra'ayin shi malam mai littafi, to duka waɗannan littattafan da ke gabana da wasu ma zan ƙaru, duka zan tafi in kawo abin da duk suka yi tarjihi a maganganunsu, sai in bar mutane sai su yanke hukunci akan wannan matsalar. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Magana ta ƙarshe, Malam Bakar, wani Malam Bakar? Wai ai ba ni da labari. To baban su wannan malam something da ya karatu a Madina, to Malam Abubakar Salihu ne. To akwai Malam Abubakar Salihu Zaria, ɗaya daga cikin Getso ko shine sunan da aka fi sanin shi da shi. Akwai malam wannan sunansa ya kwanta min, ɗaya daga cikin ‘ya'yan shi wanda ya karatu a Madina. Ku tana mun sunansa mana. Eh? Malam Nasir, Malam Nasir, Allah saka da alheri. So Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta.
Sannan akwai saƙon da na so mu rufe da shi, wanda na so in aika saƙon zuwa ga gwamnan Zamfara ne, amma zan bar shi sai gobe insha Allah. Yawwa, saƙon zai ƙunshi gwamnan Zamfara ne saboda abubuwan da muka ga sun fara tasowa a jihar tun a yanzu. Mun san in mun aika saƙo daga nan majalisin, saƙon zai je in Allah da. To sai gobe za mu bari za mu aika saƙon. An yi jana'iza yau? Ok, ƙarfe 2:30 ko? Wala ba ni da labari. So Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Da haka a madadinmu da wannan majalisi muna miƙa ta'aziyya zuwa ga shi ɗan uwa Malam Nasir. Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Yana da ɗa da ya karatun ilimin hadisi a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.